A ɗaya daga cikin ƙasa, a ɗaya daga cikin garuruwan Nigeria. Na ga wannan labarin a wata jarida ta Nigeria, bil akhas a garin Bauchi. Aka nuno haɗa hoto, aka nuna da dandazon mutane, an kama wani saurayi da wata yarinya 'yar shekara 4 yana mata hwaɗe kuma a cikin masallaci. Yanzu da aka kama sa, aka yi masa duka, aka tambayi sa, me yasa kai wannan? Da ƙarshe ya ce ai ba shi kaɗai ba ne, su biyar suke, abokai ne, suna so su zamanto masu kuɗi, shine suka ga wani boka, shine bokan ya umurce su kowanne sai ya yi zina da ɗan yarinya ƙarama, kuma in ya yi zina da ita sai a masallaci, kuma ya kasance in ya yi zina da ita har ya hudo mata jini, ma'ana ya tsage mata mai da suna farji. Domin wannan yarinyar zancen da ake yi tana likita, ya tsage mata farji, domin yarinyar ɗan shekara 4, ƙato ɗan shekara 25, ka san akwai matsala. Wai sihiri, sai ya yi zina, kuma ba zina ba ko ina ba, duk karuwan da ke a garin ba su ishe shi ba, sai ya yi da ɗan yarinya ɗan shekara 4. Duk wuraren da ke da kwai a garin bai isa ba, sai ya zo a ina? Sai ya zo a masallaci ya yi zina. Wa ya umurce sa? Boka ya umurce sa. Sihiri. Liwaɗi da ake yi, mafi yawancin masu liwaɗi, musamman in ya shahi 'yan siyasa da 'yan kasuwa, mafi yawancin liwaɗin da suke yi daga bokaye ne, bokaye ke umurta su su yi liwaɗi. Kuma sharrin abin, za a nuna musu in kuna liwaɗin kuma ba zai yi tasiri ba a sihirin, sai in ya kasance an taɓa asirinku ya toru da cewa ku 'yan liwaɗi ne. Shi yasa mafi yawancin manya da suke liwaɗi sai asirinsu ya tono. A wata akwai shekarar da Bello Yabo, Allah ya ƙara masa lahiya, ya yi yaƙi da wasu 'yan siyasa wanda a ƙarara ta bayyana akan cewa 'yan liwaɗi ne. Ba wai don suna shawar liwaɗin ba, a don saboda siyasar su, don saboda boka ya umarce su yi liwaɗi sannan su samu me? Sannan su samu biyan buƙatar su. Wannan shine sihiri. Dan mi? Dan saboda daga shaiɗan ne. Shi kuma mi shaiɗan yake so? Shine ya jawo ku ku ce ku shiga a cikin wuta.